Rashin ɗaukar Nyesom Wike a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 a jam'iyyar PDP ne wasu ke zargin ya sa aka ja zare tsakanin Atiku Abubakar da Nyesom Wike ɗin. Ko a kwanakin nan jaridar Daily Trust ta ruwaito Atiku Abubakar na furucin cewa ko kaɗan bai da na sanin rashin ɗaukar Wike a matsayin mataimaki ba a zaɓen shekarar 2023. A baya dai Atiku Abubakar da Nyesom Wike sun kasance a inuwar lema wato PDP. Kwatsam sai dukansu suka tsaya takarar neman shugabancin ƙasar, wanda har a lokacin zaɓen fitar da gwani da aka gudanar a watan Mayun shekarar 2022 ne tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya janye ya bar wa Atiku. Hakan ya sa Atiku Abubakar ya yi nasarar samun tikitin takarar shugabancin Najeriya a zaɓen shekarar 2023 a jam'iyyar PDP, da wasu ke zargin hakan ya baƙanta wa Nyesom Wike rai. Amma bayan zuba ido don a ji wane ne Atiku ya yanke hukuncin zai mashi mataimaki, sakamakon masu hasashen na gani Nyesom Wike ne za ya zaɓa. Amma kwatsam sai ba a zaɓe shi ba, aka zaɓi Ifeanyi Okowa. Masana sun yi hasashen cewa hakan ya ba da gudunmuwa sosai wajen faɗuwar madugun adawar Najeriya Atiku Abubakar. Ana tsaka da wannan dambarwa ne Nyesom Wike, a ta bakin mai magana da yawunsa Lere Olayinka, ya sha alwashin jagorantar buga Atiku da ƙasa a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027 idan har yayi yunƙurin tsayawa takara. Ya kuke kallon wannan al'amari a nan gaba? Shin ko Nyesom Wike na da ƙarfin aikata hakan a halin yanzu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.